Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya, muke gabatar muku da labaran duniya. Da farko ga kanunsu. Ƙasar Isra'ila ta sake kaiwa mayaƙan Hamas hari. Wata gobara ta ƙona shago ɗaya da ɗakuna 12 a birnin Kano da ke Najeriya. Ana ƙorafi kan tsadar tikitin kallon wasan ƙarshe na zakarun Turai. Ƙasar China za ta soke dokar ƙayyade haihuwa. Waɗannan da ma wasu za ku ji su a cikin labaran duniyar na yau, tare da ni Sani Hamza Funtuwa. Yanzu kuma ga labaran bi da bi. Ƙasar Isra'ila ta sake kaiwa mayaƙan Hamas hari. Isra'ila ta sake kai hari kan sansanin ƙungiyar gwagwarmaya ta Hamas da ke ɗauke da makamai da ake kira Dakarun Izzuddin Qasim da ke zirin Gaza da ta mamaye. Sanarwar da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta ce, wasu mutane ne suka tsallaka iyakar Isra'ila tare da buɗe wuta kan shingen binciken ababen hawan sojin Isra'ilan. Bayan afkuwar hakan ne Isra'ila ta kai harin bama-bamai da manyan tankokin yaƙi kan sansanin Izzuddin Qasim da ke birnin na zirin Gaza. Sanarwar ta ƙara da cewa babu wanda ya samu rauni daga ɓangarorin guda biyu. 'Yan ta'addar Houthi na Yaman sun kashe fararen hula biyar a hari da makami mai linzami. Fararen hula biyar ne suka mutu sakamakon harin ta'addanci da 'yan ta'addan Houthi 'yan Shi'a suka kai a garin Ma'arib na gabashin ƙasar Yaman. Bayanan da aka samu daga cibiyar 'yan sandan Ma'arib na cewa 'yan ta'addar na Houthi sun kai hari da makamai masu linzami a gundumar Sarha da ke yammacin Ma'arib. An bayyana cewa fararen hula biyar ne suka mutu sakamakon wannan hari, yayin da mutane 20 suka jikkata. Ana kuma fargabar yiwuwar samun wasu mutanen da za su mutu ko za su jikkata. Yaman ta faɗa yaƙin basasa tun bayan da 'yan ta'addar na Houthi suka yi yunƙurin kifar da gwamnati tare da ƙwace Sana'a, babban birnin ƙasar Yaman, a shekara ta 2014. Wata gobara ta ƙone shago ɗaya da ɗakuna 12 a birnin Kano da ke Najeriya. Kakakin hukumar kwana-kwana ta jihar Kano, Alhaji Sa'idu Muhammad, shi ne ya shaidawa manema labarai faruwar wannan al'amari, inda ya ce al'amarin ya faru da misalin ƙarfe 11 na safiyar Litinin. A wani labarin makamancin wannan kuwa daga jihar Kano, kakakin hukumar kashe gobara ya bayyana cewa wani matashi mai suna Bashir Haruna mai shekaru 15 ya mutu bayan da ya faɗa wani ruwan kududdufi da ke layin Malam Sani Soron Ɗinki a unguwar Sheka da yammacin ranar Lahadi. Wani mutum ne ya sanar da hukumar, inda yake cewa akwai gawar wani yaro da ke yawo a kan ruwa da misalin ƙarfe 5:40 na yammacin ranar. Za a fara amfani da yaren Faransanci a ƙasar Ghana. Ƙasar Ghana za ta fara amfani da yaren Faransanci a yare na biyu a hukumance bayan Turancin Ingilishi. Dama dai akwai yarjejeniya tsakanin ƙasar ta Ghana da ƙungiyar ƙasa da ƙasa masu amfani da yaren Faransanci domin ba da tallafi na taimakawa ta yadda za a inganta harkar koyo da koyar da Faransanci a ƙasar. Wani tsohon ma'aikacin hukumar ilimi ta Ghana, Sheikh Armayau Shu'aib, ya ce akwai alamun cewa Ghana ta ɗauki wannan mataki ne domin zai iya taimakawa ta fannin tsaro da kuma kasuwancin ƙasar.
A makarantu kuwa, ɗalibai na da zaɓi na harshen da za su koya tsakanin ɗaya daga cikin harsunan cikin gida ko kuma yaren Faransanci. Ana ƙorafi kan tsadar tikitin kallon wasan ƙarshen zakarun Turai. Masoya ƙwallon wasanni sun bayyana ƙorafi akan yadda farashin tikitin shiga kallon wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai ya yi tsadar gaske a wannan karon. Za a buga wasan ƙarshen tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Real Madrid a filin wasa na Olympic da ke ƙasar Ukraine. Wasu magoya bayan ƙungiyoyi da ma masu kallon wasannin ƙwallon ƙafan sun koka bisa cewa farashin ya ninka fiye da sau 18 idan aka kwatanta da yadda yake a baya. A yanzu waɗanda ke buƙatar samun wurin zama a ajin farko a wasan ƙarshe na zakarun Turan tilas su biya fam 14,000, kamar yadda aka ruwaito cewa ƙungiyar Liverpool ta tsaida farashin akan tikitin ta mafi tsada. Yayin da a ɓangaren Real Madrid farashin tikitin yake da ɗan sauƙi, inda mafi ƙarancinsa yake a fam 110. A nata ɓangaren kuwa ƙungiyar Liverpool da ta ba da odar sai da tikitin ta 16,626, mafi ƙarancin farashin ta shine fam 1,337. Filin Olympic da za a buga wasan a ciki na ɗaukar 'yan kallo 63,000. Ƙungiyoyin ƙwadago sun ci gaba da yajin aiki da zanga-zanga a ƙasar Faransa. Ƙungiyoyin ma'aikata tara da ke ɗauke da mambobi miliyan 5.5 sun kira yajin aiki da kuma zanga-zanga domin ci gaba da adawa da shirin sauye-sauyen gwamnati da kuma makomar ma'aikata 120,000 da shirin zai raba da ayyukansu. A yau Talata ne ake sa ran gudanar da zanga-zanga har kashi 130 a faɗin ƙasar, yayin da a birnin Paris za a fara daga Place de la Republique da misalin ƙarfe 2 na rana zuwa Place de la Nation. Karo na uku kenan da ƙungiyoyin ma'aikatan ke gudanar da zanga-zanga tun bayan zaɓen shugaba Emmanuel Macron. Ƙasar China za ta soke dokar ƙayyade haihuwa. Gwamnatin China ta fara nazari kan ɗaukar matakin soke dokar ƙayyade yawan yara da ma'aurata za su haifa, wadda ta kafa a shekarun baya. Wannan shawara ta biyo bayan binciken baya-bayanan da ya nuna cewa yawan al'ummar ƙasar ta China ya ragu da kashi 3.5, wato kwatankwacin mutane miliyan 17. Duk kuwa da matakin da gwamnatin ta ɗauka a shekara ta 2015 na baiwa ma'aurata damar ƙara haihuwar yara biyu a maimakon ɗaya. Wani lokaci a ƙarshen wannan shekara ko cikin shekara mai kamawa ta 2019 ake sa ran China za ta zartar da soke dokar ƙayyade haihuwa. Diga-diga kuma labaran duniyar na daren yau kenan daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya, wanda ni Sani Hamza Funtuwa na gabatar.